أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo muku magunguna da fa'idoji waɗanda ake amfani da su domin samun waraka akan cututtukan da suke damun al'umma. Kamar yadda ‘yan uwa suke tambaya akan a yi bayani akan wata hanya ko kuma wata fa'ida wacce za a yi amfani da ita domin magance matsaloli waɗanda suka danganci abin da istimna'i ya haifar, zinar hannu wato wasa da gaba, masturbation kenan. To insha Allahu ga wata fa'ida wacce ‘yan uwa dukkan wanda Allah ya jarabta da aikata wannan abu ya zo ya daina, to ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan, dukkan wata matsala da ya haifar masa insha Allahu za a samu waraka. Sannan dukkan wanda yake fama da matsala ta sanyi ko da ya yi chronic ko kuma matsala ta mataccen maniyyi ko ko sanyi wanda ya daɗe maka a mararka, insha Allahu wannan fa'idar in ka haɗa ka yi amfani da ita za ka fitar da shi, ka fitsarar da shi, ka rabu da matsalar baki ɗaya. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shi ne za a samo garin kurkum, garin turmeric kenan, za ka samu kamar cokali guda 5, sannan za a samo garin habbur rashad, za a samu kamar cokali guda 10, sannan za a samo garin citta, za a samu kamar cokali guda 4, sannan za a samo garin habbatus sauda cokali guda 4, za a haɗe su guri guda sai a dake su ko a niƙe su sosai ya zama sun zama gari guda. Yanda ake amfani da shi shi ne a riƙa ɗiban rabin ƙaramin cokali sai a samu tafasasshen ruwan zafi empty ko kuwa ruwan Lipton wanda ba madara sai a zuba a ciki, sa'annan a bar shi na tsawon minti 5, in ya jiƙu za a tace sai a shanye ruwan. Za ka sha da safe, za ka sha da yamma, a yi na tsawon sati 3, bi'iznillahi ta'ala za ka ga yanda za ka riƙa fitsarar da matsala duk yanda take a maranka, ko kana shan wahala wajen fitsari, ko kana fama da ciwon mara, ko kana fama da ciwon ‘ya'yan maraina, ko gabanka ya ƙanƙance, ko ka dawo ba ka da sha'awa. Insha Allahu ka yi ƙoƙari ka jarabta wannan fa'ida. Hatta da mata waɗanda suka aikata wannan abu su ma suke neman magani za su iya ƙoƙari su jarabta wannan fa'idar. Insha Allahu za a rabu da matsalolin baki ɗaya waɗanda istimna'i yake haifarwa da matsaloli na mataccen maniyyi da sanyi. Saboda haka ‘yan uwa a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'idar, insha Allahu za a dace. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa masu buƙatar magani haɗaɗɗe za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko su kira number waya domin su buƙaci magani, kuma muna iya aikawa a duk inda mutum yake insha Allah in ya siya za mu aika masa. Sannan ana jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani shi ma zai iya kiran number waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp. Mun gode.